أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu ta'ala ya kamo yinin Ramadana na huɗu na wannan shekara ta hijiriya 1447, wanda ta yi daidai da 22 ko ga watan biyu na shekarar miladiya 2026. Muna nan a suratul Shu'ara'i, da izinin Allah za mu tashi aya ta 69. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Na'am, alhamdulillahi, jiya mun karanta kissan Annabi Musa alaihi salam da Fir'auna, farkon kissan da yadda ta kaya da yadda aka shafe shafin Fir'auna da chaptan shi a doron ƙasa. A wannan Allah ya ka kissar ne kamar yadda muka ce domin ya rarrashi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sakamakon tsangwaman da yake samu, domin Allah ya ce fala'allaka bakhi'un nafsaka illam yu'minu bi hadha alhadithi asafa. Ya Muhammad, kana dab da ka halakar da kanka saboda waɗannan mutanen ba su yi imani ba. Kada ka damu ya Muhammad, kada ka tada hankalinka sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya fara buga masa kissan annabawa da manzannin da suka gabace shi, domin annabi ya samu sanyi a zuciyan shi. Allah yana rarrashin shi ne da waɗannan kissoshin. An fara kawo kissan babban jabbere a duniya, shine Fir'auna, wanda shi ya raya shine Allah ma, wanda babu wani sama da shi. To sai aka fara da shi, sai aka fara biyo da waɗanda ba su kai shi a kafurcin ba, domin shi ko shaidan ma bai ce shi Allah ba ne. To ai aka fara da kissan Fir'auna, aka nuna wa annabi yanda shi Annabi Musa ya gwagwarmaya da mutanensa. Kaga zai ɗan samu relief da ɗan sanyin zuciya haka. Sai yanzu kuma aka ɗauko kissan Annabi Ibrahim, shi ma yanda ya buga da mutanensa. Allah ya ce watlu alaihim, ka karanta wa al'ummanka ya Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, naba'a Ibrahim, kissa da labarin Annabi Ibrahim. Labari ne na annabawan da suka wuce, da ba don Allah ya kawo su a Ƙur'ani ba, ba mai sani, ba mai san da su kwata-kwata cewa an yi wani Annabi Musa da Fir'auna, Annabi Ibrahim da mahaifinsa Azara, an yi su Annabi Isa, Annabi Ilyas, sam wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayka wa kallama Allahu Musa taklima. Kaga waɗanda Allah ya ce ban baka labarin su ba, to ina za mu samo labarin?
Ya ce ga manzannin da na kissanta maka kissansu, na baka kissansu a cikin Alkur'ani. Kaga da ba su zo a Ƙur'ani ba, da ba mu san su ba, da ba mu san da su ba, da ba mu ji kissansu ba. Sai Allah ya ce akwai waɗanda ban baka kissansu ba. To tunda bai bamu ba, su waye annabawan? Ba za mu sani ba. Su waye, wane zamani ne, waɗanne ne al'ummansu, ba mu sani ba. To shi yasa Allah ya ka kissan Annabi Ibrahim a Ƙur'ani, sai ya ce ya Muhammad sallallahu, karanta wa al'ummanka wannan kissar da kanka. Shine idh qala liqaumihi, ga kissar yadda take. Yayin da Annabi Ibrahim aka aiko shi a matsayin annabi, qala li abihi, sai ya faɗa wa mahaifinsa, wa qaumihi, da al'ummansa da yake rayuwa a cikinsu, da aka aiko shi cikinsu, ma ta'budun, ni me kuke bautawa ne? Me kuke bauta? Yanzu an aiko shi a matsayin manzo ne na Allah, mai isarwa Allah. Sai ya ga mahaifinsa da jama'arsa da al'ummansa kullum cikin bautawa gumaka. Ya ce wai ni me waɗanne abubuwa ne kuke bautawa nan, kuke ɓata lokutanku da rayuwanku gaba ɗaya kuka shagaltu da bauta musu? Ƙalu, sai suka ce masa, na abudu asnaman, muna bauta ma gumaka ne, fanazallu laha akifin, kuma a jikinsu muke dawwama, muke wuni, muke dare, kullum muna jikinsu muna bauta musu. Su kuke bautawa? Eh. Sai Annabi Ibrahim ce to ga tambaya, hal yasma'unakum, shin waɗannan gumakan naku da allolin naku suna jinku, iz tad'una, lokacin da kuke kiransu? Ku zo ku ce kamun kaza, kamun kaza, ka yi ta kiran shi, ya Hubal, ya Hubal, ya Hubal, ya Mannan, ya Manata, ya Manata, ya Uzza, ya kaza, kuna ta kiransu, wai suna jin ku kuwa? Iz tad'una, lokacin da kuke kiransu, kuke kai musu korafi da biyan bukatunku, suna jin ku? Aw yanfa'unakum, shin suna amfanan ku? Sun taba miƙo muku wani abu? Ah, to ka zo wajen gunki, ka wuni, ka wuni, tun safe nan kake, da yamma nan kake, da daddare nan kake, wai sun taɓa miƙo muku wani abu cikin abin da kuka roƙe su? Sun taɓa miƙo muku wani abu? Sun taɓa amfanar da ku? Sun taɓa wani abu ya taso muku zai cutar da ku, su zo su kare ku ko su tare muku? Aw yadurrun, ko sun taɓa cutar da ku sakamakon ba ku je bauta musu ba? Wato abubuwa ne sandararru, daskararru, busassu, ƙeƙashassu, wanda ba sa magana, ba sa motsi, ba sa juyawa, ba sa koma. Yadda kuka ajiye su a haka a sandare, haka da za su yi shekara a haka za ku same su. Kullum kuna zuwa kuna roƙonsu, bai taɓa cewa na'am ba, bai taɓa cewa e ba, bai taɓa motsawa ya miƙa ma wani abu ba. Baka taɓa kiran shi ya zo gida ya taimaka maka cewa ɓarayi sun shiga gidanka ba. Sannan kuma idan kuka bar su, kuka bijire musu, kuka ƙi bauta musu, shin suna da fawon da za su zo su cutar da ku, su ce za su horar da ku saboda ba ku je kwana 2 kuka bauta musu ba? Ƙalu, suka ce gaskiya ba sa mana komai, ba sa amfanan mu, sannan ba sa iya cutar da mu. Amma dalilin da ya sa muka manne musu, muka nane musu, muka lizimce su, wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun, haka muka tarar da iyaye da kakanni dai su suke bautawa kawai. Amma mu ma ba mu taɓa ganin wani abun moriya a jikinsu ba, ba mu taɓa ganin wani abu a tare da su ba. Hasali ma mu muke bauta musu ɗin ma. A to gunki za a zo a goge shi ya yi ƙura, yadda kake goge tebur cikin ɗaki, ka yi mopping, ka share inda yake, ka goggoge shi, in ma akwai stain ka sa ɗan Omo da sabulu ka wanke shi, ka ɗan sa mai ɗan mai haka. To ai mu ne ma muke bauta musu. Kawai mu dai kaka da kakanni, iyaye da kakanni fa haka suke, mu ma shi yasa kawai muka bi. Kawai gargajiya kenan, ina fata an gane ko, gargajiyanci kenan.
Ba hujja, babu komai, ba iya kare kai, haka muka tarar da iyaye da kakanni suke, mu ma kawai muka bi layi. Kazalika yaf'alun. Sai ya ce musu to, qala afara'aytum ma ta'budun? Kun ga waɗannan abubuwan da kuke bautawa gaba ɗayansu, waɗannan tarkacen da katakwayen da wannan sandararrun bishiyoyin da waɗannan gumakan da kuka zo kuka yi molding ɗinsu, kuka yi su da hannayenku, antum ku wa aba'ukum da iyayenku al'aqdamuna magabata. To fa innahum aduwwun li, ya ce maƙiyana ne, na tsane su, ina gaba da su, ban san su, ba ni ba su, maƙiyana ne, ba ruwana da harkansu. Illa rabbal alamin, sai Ubangijin talikai da halittu gaba ɗaya, shi ne kawai nake nuna soyayya ta da ƙaunata da biyayya ta a gare shi. Domin shi dalilin da ya sa na riƙe Allah rabbul alamin, Ubangijin talikai, akwai shi abin da ya mun, akwai ta inda nake amfanuwa da shi Allah ɗin, nawa Allah ɗin. Ko kuma na tambaye ku wani amfani kuke samu, kuka ce babu. Da me kuke ƙaruwa a jikinsu, kun ce babu. Suna iya cutar da ku, kun ce a'a. To ni kan menene amfanin sana'an da babu riba ne? Ko kai ne ka buɗe shago, don girman Allah, ka sa kuɗi, ba a saya, ba a patronizing, ba customers, babu komai, kullum wahala kawai. Don Allah mutum baya barin sana'an ya ce bari in canja in koma wata? To me amfanin mannewa abun da babu riba, babu alfanu a tare da shi? A can cikin suratu abin a Maryam, shi Annabi Ibrahim alaihi salam, a can cikin Suratul Mumtahina ya yi bayani inda ya ce kad kana lakum, Allah Maɗaukakin sarki ya ce kad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billah wahda. To ka gani, wato Allah ya ce a wannan point ɗin da Annabi Ibrahim ya fito ƙarara voluntarily a gabansu, ba tilasta masa aka yi ba, ya yi declaring matsayinsa, ya bayyana musu matsayinsa game da waɗannan gumakan, babu ɓoyo-ɓoyo, babu kwana, babu magu-magu. Ya fito musu ya ce a fara'aitun ma kuntum ta'budun, kun ga waɗannan tarkace da karikitan da kuke bautawa ɗin nan? A gabansu ya faɗa, ya ce da kuke bautawa ku na yanzu, wa aba'ukum, da iyayenku al'aqdamuna da suka shuɗe, suka gabata, suka mutu, fa innahum aduwwun li, maƙiyana ne, ina ƙiyayya da su. Ƙarara ya fito ya faɗa, domin a wajen aƙida da wajen addini, wajen bauta wa Allah, ba a kwana-kwana, ba a wasa da aƙida. Makomanka ce gaba ɗaya ta gobe ƙiyama, ita ce za ka yi wasa da ita a duniya? Shi yasa Allah ce lakum dinukum waliya din, ku je ku yi naku addinin ku can, ni ba ni ba ku. La a'budu ma ta'buduna, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'buduna. Ba zan taba bin abin da kuke bauta ba, ba zan taba bin tsarin ku ba, ba zan taba bin policyn ku ba, ba zan taba bin komai naku na rayuwanku ba. Ni ma na sani wala antum abiduna ma abudu, ni ma na san ba za ku sake naku ku bi nawa ba. Wala ana abidun ma abantum, ban bazan ba, ni ba mai bauta wa abin da kuke bauta ba ne. Ban bauta musu a jiya ba, ban bauta musu a yau ba, kuma ni ba mai bauta musu a nan gaba ba ne. Wala antum abiduna, ni ma na san ku ba za ku bauta na. To tun da shi kenan, lakum dinukum waliya din, ku je ku yi naku can abin da kuka zaɓa, ni ma ku bar ni in yi nawa. Akwai adalci da ya wuce irin na addinin Musulunci?
Wane ba za ka yi nawa ba, ni ma ba zan yi naka ba. Ba za ka taɓa nawa ba har abada, ni ma har abada ba zan yi naka ba. To me ya dace a yi? Ku je ku yi naku can, ni ma ku bar ni ku yi nawa. Wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblataka wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa ma ba'duhum bitabi'in qiblata ba'd wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina adh-dhalimin. Da za ka zo ma Yahudu da Kirista da dukkan ayoyin Alkur'anin nan, ba za su taɓa binka ba ya Muhammadu, in ji Allah. Kai ma na san ba za ka bi nasu ba. Su ma su Kirista da Yahudawa, Kiristoci, ba za su taɓa bin juna ba, saboda waƙalatil Yahudu laisatin Nasara ala shay, waƙalatin Nasara laisatil Yahudu ala shay, wa hum yatluna alkitab. Ba za su bi junansu ba, ba za su haɗu su bi ka ba, ba za ka bi su ba kai ma. To ran da Muhammadu ka kuskura, in ji Allah, wala in ittaba'ta ahwa'ahum, in ka kuskura ka bi son zuciyansu. Kaga sai Allah ya kira addinin su menene? Son zuciya. Bai ce wala in ittaba'ta dinahum ba. In ka kuskura ka bi son zuciyansu, ba'da ma ja'aka min ilmi, bayan ilimin Alqur'anin nan, revelation, wahayi ya zo maka, to innaka idhan lamina zalimin. Ya Muhammad, ka zalunci kanka, ka zalunci kanka. La in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Duk ran da ka sake ni ya Muhammad, ka haɗa ni da wani, to la dukkan ayyukanka na alheri sun ɓaci, hadda ladan annabcinka da manzancinka, wanda babu wanda ya kai manzanni samun lada a wajen Allah. Allah ce duk ayyukan mun ɓata su, kuma za ka tashi a gobe kiyama minal khasirina, ciki waɗanda suka taɓe suka yi asara. To idan aka ga wa annabi wannan, an san ba zai yi ba ne, amma ana faɗa masa ne don mu ne ake hannunka mai sanda, mu ake wa hannunka mai sanda. Ai annabi ba zai yi ba, da zai Allah ba zai zaɓo shi ya bashi manzanci ba. Baka taɓa jin annabin Allah ko manzon Allah da Allah ya aiko ya yi ridda ba, ya bar musulunci ko ba ya bar tafarkin Allah ko ya haɗa Allah da wani. So ana faɗa musu ne domin a fara daga sama don mabiyan su yi hattara. Ai in za ka yi wanka ta kai kake farawa ko? A wanke da kai, a wanke, a wanke, sannan gangan jiki. To shine in za a yi gyara daga sama yake zuwa. Ai idan ka ce ta ƙasa za ka fara, ta ƙasa can kana wankewa kana zuwa, to in ka zo ta saman kuma za ka ƙara kuma ɓata ƙasan. Duk wanka da ake daga sama ake yi. To shi yasa Allah ya ce a wannan point ɗin, irin jajircewa da fito na fito da Annabi Ibrahim ya yi, ya nuna musu ba shi ba kafirai ba kafurci. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce laqad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Lalle a wannan akwai abun koyi mai kyau a gare ku, ku musulmai, ga Annabi Ibrahim wallazina ma'ahu, da waɗanda suka yi imani da shi, idh qalu, lokacin da suka faɗa wa al'ummansu ƙarara, suka yi declaring matsayinsu, suka ce inna bura'a'u minkum, mu mun barranta daga gare ku, ba ku ba mu, ba mu ba ku, wa mimma ta'buduna min dunillahi, da duk abin da kuke bauta koma bayan Allah na shirka da gumakan nan, ba mu ba ku, ba mu ba su. Wa bada bainana wa bainakumul adawatu, kuma akan wannan to gaba da ƙiyayya ta kullu a tsakaninmu da ku, wal baghdha'u abadan, har abada, hatta tu'minu billahi wahdahu, sai ran da kuka bar bautawa gumakan nan kuka koma ma Allah, to a ranan ne kun zamanto ƴan uwanmu a cikin addini. Ranan ne za ku ga soyayyenmu da ƙaunanmu da haɗin kanmu da ku. Amma in ba haka ba, kuna mushrikai kafirai, muna masu tauhidi da kaɗaita Allah, ba abin da zai haɗa mu a wajen aƙida kenan. Amma a wajen mu'amala fa, Allah ya yarda mu yi cinikayya da su, Mu yi kasuwanci da su, ka gina gida, ya zo ya kama haya, shi ma ya gina gida ba musulmi ba, ka kama haya ka biya shi, ka sayi mota ka ba shi tuƙi, ya sayi mota ya ɗauko musulmi ya ba ma tuƙi da amana, ya gina kamfani ya ɗauko darekto musulmi ya kula mai da shi, kai ma ka gina kamfani ka ɗauko darekto wanda ba musulmi ba, ka yi maƙwabtaka da su, ka kyautata masa a matsayin makwabci, kada ya yi yunwa, kana abun nan kana ƙoshe, baka da imani ma aka ce. Duk an yadda mu yi sauran mu'amaloli, an yadda, babu wata matsala. Amma wajen aƙida, ka riƙa jagwalgwala aƙidanka, kana jagwalgwala lahiranka, wallahi babu fita a nan, babu fita. Saboda haka in an zo addini da aƙida a fito ƙarara, amma mu'amala kan a yi ta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. In an zo wajen addini, lakum dinukum waliya din. Abinda Annabi Ibrahim ya faɗa kenan. Allah ya ce to lalle a wannan point ɗin ya kamata duk musulmin duniya su yi koyi da Annabi Ibrahim. Ba sassauci, ba sassauci a wajen addini, ba sassauci a wajen aƙida, domin lahiranka ne gaba ɗaya za ka yi destroy, za ka rugurguza. Allah Ubangiji mana muwafaka. Ya ce dukkansu da ku da su ɗin maƙiyana ne, illa rabbal alamina, sai ubangijin talikai. Me yasa ubangijin talikai na zaɓa? Ga abin da ya mun.
الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. واجعل لي لسان صدق في الآخرين. واجعلني من ورثة جنة النعيم. واغفر لأبي إنه كان من الضالين. ولا تخزني يوم يبعثون. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Na'am, Annabi Ibrahim ya ce tunda na tambaye ku, ku waɗannan allolin naku, gumakan nan naku, suna jin ku lokacin da kuke kiransu? A'a. Suna amfanar da ku da wani abu? Akwai abin da suka muku kuka amfana daga gare su? A'a. Suna cutar da ku idan kuka bijire musu kuka ba su? A'a. Me hujjanku? Haka muka samu kaka da kakanni da iyaye suke yi, kawai shine dalili. To ni kuma da na ce ba na yin su, Allah nake yi, to ga shi Allah na abin da ya mun. Allazi khalaqani, Allah na shi ya halicce ni, bana nan ya samar da ni. Ai wani abu ne ko baka nan Allah ya samar da kai. Mu duba yanda Allah Maɗaukakin sarki khalaqal insana fi ahsani takwim, ya halicci mutum ma malam a cikin kyakkyawan sura, ya tsara mutum ya getta shi. Allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabak, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Mu duba yadda Allah ya getta halittan ɗan adam, ya halicci ɗan adam, ya yi shi a sura mai kyau. Wa faddalahu ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Allah ya fifita halittan ɗan adam sama da dukkan waɗansu halittun Allah. Majority Allah ya fi halittan ɗan adam ta fi kyau, ta fi ƙeruwa ma malam. Ɗauko kujera ɗan adam ya yi ado ya zauna, ka kawo jaki kusa da shi, ka ce wai za ka auna wanne ne ya fi kyau a nan ne. Wa za ka kora? Ka jawo alade.
Ka jawo raƙumi, kawo kare, kawo saniya, kawo tinkiya ko rago, kawo maciji. Dukkan halittan da ka zo ka kara ta da ɗan adam, sai ka ga ɗan adam tashi tafi kyau. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah ya daidaita halittan ɗan adam. Sannan a wajen abinci kuma, mu duba wa Allah ya fi karramawa da abinci mai daɗi. Ɗan adam ne. Ana digiri fa, masters, PhD wajen dafa abinci kawai na ɗan adam da zai ci. PhD. Wallahi in ka ga yanda ake dafa abin da ɗan adam zai ci, ka tambayi waɗansu a nan, Allah bai masu zuwa six star hotels abun nan, ka ji ƙanshin wani abinci na tashi ma malam, ka ga wani irin abinci, ka ga wannan, ka ga wancan, za a kawo maka different varieties, ga sunan kala-kala a kan tebur. Akwai wanda in ka shiga ka ci komai, amma ba za ka fita da shi ba, nan za ka ci ka bari. To za ka ga abubuwa ma malam. To ka duba duk dabban da ka gani yanzu, ka ɗauko alade, bakin shi ke cusawa a kwata, yana yana picking abin da yake ci, abin da baya ci ya riƙa sake shi. Haka agwagwa, haka kaza, haka dabba, kowace dabba bakin take tura. Amma Allah sai wa ɗan adam hannu, da hannu zai ɗauko abun ya kalle shi, in ya mai ya ci, in bai mai ba dama bai kai baki ba, kawai sai ya ajiye.
Shikenan.
Ɗan adam kawai Allah ya fifita. Kalli wajen kwanciyar ɗan adam, kalli ɗaki, kalli gado, kalli wani irin mayafi, kalli waɗansu filo, kalli wani irin bargo mai gashi gashi. To duk dabban da ka sani a waje take kwana. Duk dabban da ka sani a waje take kwana. Ruwan sama ya ƙare kanta, sanyi, menene duka, ta kwana a waje. Amma Allah ya ce muka azurta ɗan adam, wa razaqnahum min at-tayyibati, muka ba su daɗaɗan abubuwa, abinci ma malam. Sannan wa faddalnahum, muka fifita su sama da mafiya halittan da muka fifita. To Annabi Ibrahim ya ce irin wannan ubangijin shi na zaɓa wa kaina da ya mun wannan irin halittan ya fifita ni, shi ya dace in bautawa, shine allazi khalaqani. Bayan halitta na da ya ɗin nan kuma ya getta ni, ya bani komai, ya fifita ni, fa huwa yahdini, ya zo ya guiding ina, ya shiryar da ni a tafarki madaidaici wanda in na bi shi sai cikin aljanna, ba zai taɓa kai ni wutan jahannama ba. Ya halitta ni, ya gyara ni, ya bani abinci, sannan ya kawo mun tafarki mai kyau da nake bi unje cikin aljanna tsundun gobe kiyama, ba wata wahala. Untarar da ni'iman da take ciki wanda ta doke wanda ya mun a nan duniya. Wannan shi ya dace in bautawa ko naku? Shi yasa na zaɓi nawa. Wallazi huwa yut'imuni, kuma shine ke ciyar da ni idan na ji yunwa. Shi ke ciyar da ni, wa yasqin, kuma wa yasqini, yake shayar da ni. Babu wanda yake ciyar da ni sai Allah. Shi yasa a hadisul qudusi, hadisi na 24 da ya zo a cikin Arba'una Nawawiyya, mai Allah ya ce a hadisul qudusi ce, ya ibadi, ya ku bayina, ya ce kullukum ja'i'un, dukkanku a manyunwata kuke, illa man at'amtuhu, sai wanda na ciyar da shi. Fastat'imuni, ku nemi ciyarwa ta, ut'imkum, in ciyar da ku. Dukkanku cikin kishi kuke sai wanda na shayar, ku nemi shayarwa ta, in shayar da ku. Kullukum arin, dukkanku a tsirara kuke, illa man kasauto, sai wanda na tufatar da shi. Fastaksuni, ku nemi yadin da za ku ɗinka ku sa a jikinku daga wajena, in ji Allah. Kar ku nema gun wani. Aksukum, zan tufatar da ku. Ku duba hatta loman tuwo da za ka ci, Allah ce kada ka nema daga wani waje, kada ka nema a hannun wani, ka nema a hannuna, in ji Allah. Kunun da za ka kurɓa, kada ka nema a wajen wani, in ji Allah, ka neme shi a wajena. Ɗan yadin da za ka yanka, yadi 4 zuwa 5 da za ka kai wa tela ya ɗinka maka, Allah ce kada ka nemi yadin nan a hannun wani, ka nema a hannuna, zan tufatar da kai, in ji Allah. Shine Allah ce alladhi yut'imu wala yut'am, wanda ake Wanda shi ke ciyar da mutane amma ba a ciyar da shi shine Allah. Kuma ya ci rawan yake? Kana iya cin abu in Allah ga dama ya ƙi kashe yunwa. Ka ci, ka ci, ka ci, amma yunwan tana nan. Ka sha, ka sha, amma kishin bai mutu ba. Saboda haka duk Allah shine ke kashe wannan. Kana iya shan magani, ka sha magani, ciwo na nan, Allah ne mai warkarwa. Ka sa abu ka tauna ya baka tes ya wuce ta makogoronka ya shiga ciki, duk Allah ne mai mun wannan, in ji annabi. Ya shayar da ni, ya shiryar da ni, ya halicce ni. Ya ce idan na yi rashin lafiya kuma shi ke warkar da ni. Bai referring ɗin rashin lafiya zuwa ga Allah ba. Ina fata an gane uslubin. Wa idza maridtu, sannan idan na yi rashin lafiya na kamu da ciwo, fa huwa yashfini, shi kadai yake warkar da ni. Wallazi yumituni, wanda yake kashe ni, bai ce idan na mutu ba, nan kan da yake sai yayi referring ɗin shi zuwa ga Allah. Wallazi yumituni, wanda shine ke ɗaukar raina, shi ke matar da ni, shi ke kashe ni, thumma yuhyini, ya rayar da ni gobe kiyama, ya rayar da ni gobe kiyama. Wallazi atma'u, wanda shi nike sa rai, shi nike kwaɗayin, an ya ghafira li khati'ati, ya yafe mun dukkan zunubaina, yawmaddini, ranar tashin alkiyama. Kun ga waɗannan ayoyin su ne ya kawo musu hujja cewa waɗannan abubuwan shi ya sa na zaɓi bauta wa Allah Rabbul Alamin. Naku kuma na tambaye ku me kuke amfana, kuka ce babu. Me suke amfanar da ku, kuka ce babu. To ni ga hujjojina na kawo muku dalilin da ya sa na riƙe Allah kenan. Sai ya roƙi Allah wata alfarma, ya ce rabbi, ya Ubangiji na, habli hukman, Allah ka bani ilimi, ilimin sanin hukunce-hukunce na halal da haram, ilimin sanin shari'arka ya Allah, ilimin sanin gaskiya da ɓata da bambance ta daga ɓata, ilimin bauta maka, ilimi na iya hukunci, ilimi, ilimi, ilimi na tauhidi na bauta maka ya Allah, inda zan ga abin da ba ka so in kauce mai, abin da kake so kuma in aikata. Allah ka bani wannan irin ilimin. Shine ilimin annabci, ilimin shari'ar sanin Allah, ilimin shari'ar dokokin Allah. Sannan kuma ya Allah, lokacin da za ka ɗauki raina, wa alhiqni, ka sanya ni, bisalihina, cikin mutanen kirki, un tashi cikin mutanen kirki, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki bayani idan mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukan mutum, ran mutum, zai ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya ke rai da kika natsu akan imani, kika natsu akan tafarkin Allah, irji'i ila rabbiki, koma zuwa ga ubangijinki, lokaci yayi. Wadkhuli fi ibadi, je ki shiga cikin bayina na ƙwarai, salihai, mutanen kirki ga sunan, irin waɗanda kowa yake fata ya gan shi cikinsu. Wadkhuli jannati, zai ki shiga aljannata. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wato shiga cikin bayin Allah na ƙwarai, ka sanya ni a cikinsu. In dai har ka samu shigan aljanna, to kana cikin dukkan bayin Allah na ƙwarai, domin annabawa nan suke, manzanni nan suke, siddiƙai nan suke, shuhada'u nan suke, as-salihina nan suke. In ka samu kanka aljanna, to duk kana tare da waɗannan bayin Allah. Akwai inda zama zai riƙa haɗa ku duk juma'a juma'a, in ji manzon Allah sallallahu. Akwai kasuwa da ake cin taron juma'a juma'a, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a haɗu gaba ɗaya a wani dandamali ma malam, a ci a sha duk abin da ake so. Sannan ga waɗansu tsaunuka gaba ɗayansu turaren almiski ne, irin wani irin ƙura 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 na turaren almiski. Kuna ci sai Allah ya aiko wata iska tana kaɗa ɗan waɗannan tsaunukan, ɗan ƙura-ƙuran yana buɗe ku, yana buɗe ku, ƙanshi gashi nan. Kuna gamawa Sai Allah Ubangiji ya zo ya bayyana kuma ku gan shi ƙarara yanda yake. Wujuhun yawma idhin nadiratun ila rabbiha nazira. Idan aka gama cin kasuwan juma'an nan, wannan ɗan iskan da ya ɗan buga ku haka, ya baza muku ƙuran turaren almiski ɗin nan, sai ka ga fatanka in ka koma gida ta canja, rigan da ka sa ya canja, kyanka ya canja. Kana zuwa iyalinka ta aljanna huru ɗin ne ce, "Kaiwa ne, kai ne kuwa? Ka canja, ka ga inda ka ƙara kyau kuwa, baby?" In ji gayu kenan. Ina fata an gane ko? In ji gayu kenan. Kai ma da ka tafi ɗin, ita ma kafin ka da an canja ta, kyauta da ka barta a gida an daɗa getta ta malaci, "Ah, ni na ƙara kyau ko ke?" To duk ran da aka je cin kasuwan juma'an nan, sai kyan mutum ya ƙara continuously, endlessly. Hakanan abun zai riƙa tafiya. Yan wuta kuma kullum taɓewa da munin jiya ya fi na shekaran jiya na yau, ya fi na jiya na gobe, ya fi na yau na jibi, ya fi na gobe. Haka za a riƙa tafiya. Waɗancan cikin ƙasƙanci da muni, waɗannan 'yan aljanna cikin kyau da ƙarin ni'iman aljannan da ƙara kyau. Kullum haka ake tafiya, abadan abadan, babu ranar da al'amuran nan za su ƙare. Ya Allah, ga roƙona na biyu, bayan ka bani ilimi na annabci na sanin dokokinka, ranar mutuwa na ka sanya ni cikin salihai, waj'alli lisana sidiqin fil akhirin. Allah, ka sanya sunana a riƙa ambatona a harcen waɗanda za su zo bayana, al'umman da za su zo bayana, a riƙa tunawa da ni Allah, suna ambatona da alheri. Yanzu duk inda za mu yi addu'a, mu yi salati, sai mun ce, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid." Ba ma ambatan shi? Muna yin shi a tahiya, muna yin a tahiya, muna yi wa Annabi Ibrahim salati. To kaga abin da ya roƙa ɗin, Allah ya sanya sunan shi akan harcen mutanen kirki. Kullum sai an ambaci Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Ibrahim alaihi salam. Da shi ka yi salati da sallama ga manzonmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan Muhammadu, kamar yadda ka yi salati da sallama ga Annabi Ibrahim da iyalan Annabi Ibrahim. Ka yi albarka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalansa, kamar yadda ka yi albarka wa Annabi Ibrahim da iyalan Annabi Ibrahim. Gashi nan sunan shi ɗin da ambaton shi ɗin ya zauna fi lisani sidikin, muna ambaton shi akan alkhairi da gaskiya. Gashi nan Allah ya amsa masa wannan. Sai na uku, na huɗu da ya roƙa, waja'alni min warasati jannatin na'im. Allah, ka sanya cikin magadan aljannan Firdausi, aljanna gidan ni'ima, ka sanya ni. Me yasa aka ce magada? Allah in ya tashi baka aljanna yake ce na gadar maka da aljanna, baya ce na baka aljanna, sai ce na gadan maka. Saboda in baka abu na yi, akwai tendency wata rana in ka ɓata mun rai in ƙwace. Kaiwa ne, ina kyautar nan, dawo mun da ita, tunda baka da mutunci. Fata an gane, ni za ka ci ma mutunci? Dawo mun da motan da na baka, ka ajiye mun kiɗin maza, dawo mun da filina, dawo mun da takardun filina, kujeran hajji ma da na baka na fasa. Ana iya haka? To amma idan sai da babanka ya rasu ne ka gada fa, akwai wanda isa ya ƙwace? In dai har akwai wanda zai ƙwace, to babanka zai taso daga kabari kenan. To ana nuna cewa a baka abu ta hanyar gado da a baka ta hanyar kyauta, gado ya fi garanti. Saboda shi wanda ya bakan sai da ya mutu, babu shi, da kai aka kai shi kabari, da kai aka kai shi kabari. To kana da iko ka ce wannan gidan gado na ne. Za ka ji yadda mutum yake alfahari yana boasting, gado na ne, wajen mahaifina na gada, duk inda za a je duniya a je, ina nan da hujjata, gado ne na ce wajen babana. Mace ka ji tana cewa gado ne na mijina, gado ne na yi daga yayana. To mutum ya fi alfahari da wannan. Amma kyauta ne daga wane, to yana iya kwacewa, yana iya, tun da bai mutu ba yana iya kwacewa.
Ina fata an gane. To wato yanda in ka ci gadon abu kake natsuwa, ba mai ƙwace maka, baka tunani, to Allah ya ce aljannan ma tamkar ni Allah na gadan maka, duk da cewa Allah hayyun ne la ya mutu, rayayye ne da baya mutuwa, amma don ya sanya maka natsuwa, in ya baka aljanna kawai feel free, ba mai ƙwace maka. Yanda kake natsuwa da kayan gado, baka tunani mamacin nan zai taso nan gaba ya ƙwace, to Allah ya ce haka na baku aljanna ɗin nan, kada ku yi tunanin akwai mai ƙwace shi. To Annabi Ibrahim sai ce waja'alni, ka sanya ni ya Allah, min warafati jannatin na'im, daga cikin magadan aljanna gidan ni'ima. Sannan wani roƙo, ya Allah, wa ghafirli, wa ghafirli abi, Allah a yafe wa babana kurakuransa. Eh, yana bauta wa gumaka, a yafe masa, a shirye shi ya Allah, a shiryar da shi. Innahu kana min nan fa bai mutu ba kenan, domin idan ya mutu a kafirci Allah ya haramta a neman ma kafiri gafara. Sai ce laqad kana lakum fi rasul fi Ibrahima uswatun hasana illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfirannaka. Ku yi koyi da Annabi Ibrahim 100%, amma banda inda ya neman ma baban shi gafara bayan ya mutu yana kafiri, kar ku yi koyi da shi a nan. Duk wanda mahaifin shi ya mutu yana kafiri, kar ya nema masa gafara, ko ɗanka. To amma a nan Annabi Ibrahim yana roƙon Allah ne ya shirye shi ne tun kafin ya mutu, domin yana kan ɓata, ɓata ta bautawa mai gumaka. Waghfir li abi, ka gafarta wa babana, innahu kana min ad-dallin, ya kasance cikin ɓatattu masu bauta ma gumaka. Ko kuma takan ma ya mutu yana kafirin, amma Annabi Ibrahim a lokacin bai san cewa ba a neman makafiri gafara ba, shi yasa Allah ya saukar da wancan aya ya nuna masa ba a neman gafara. Kamar yadda manzo Allah ya nemi Allah ya gafarta wa babbansa, wane ne? Abu Talib, ya gafarta masa, ya ce astaghfarta lahum aw la tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum, ma kana lil mu'minina an yastaghfiru lil mushrikina in ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabun nar. Bai dace ga musulmi ya neman ma mushrikai wanda suka mutu akan kafirci gafara ba bayan kun san sun mutu suna kafirai. Allah ya haramta. Sai ya roƙi wata alfarma, ya ce wala tukhzini, Allah kada ka taɓar da ni, kada ka ƙasƙantar da ni, kada ka kunyata ni yau mai yub'athu, ranar tashin kiyama. A ganka ai wane malam ne, shine mai mana wa'azi, shine mai mana huɗuba, shine mai mana tafsiri, shine mai ce ayi ayi, sai a ganka a gobe kiyama number one wajen shiga wuta. Ai kaskanci ya samu, ai taɓewa ta samu. A ce ustaz kai ne haka, ya aka yi da inda za mu aljanna kai kayi nan? Ce ku je kawai, ku je, abun bai kai zuciya ba ne, bai kai zuciya ba ne, ku je kai. Kun ga ustaz? To Allah, irin wannan taɓewan, a riƙa kyautata zato da kai, ana daraja ka, ana kimanta ka, Allah ya nuna wata ranar da za ta sa mutane su ga kai ashe banza ne, fanko ne. Allah kada ka nuna mu wannan ranar a tashin kiyama. Taɓewa ta kai taɓewa, ƙasƙanci ya kai ƙasƙanci. Allah kada ka nuna mu wannan. Yau mai yub'athu, ranar da za a tada mutane a gobe kiyama, ranar da yau la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya da aka tara ba ta amfani, wala banun, yawan ‘ya'ya ba za su yi mutum amfani ba. Nan kana da ‘ya'ya, wannan soja ne, wannan general ne, wannan captain ne, wannan major, wannan kaza, kana da wani a can, kana da wani lauya, kana da wani alkali, kana da wannan, kana da wannan, kana nan ba za ka taɓu ba, da ƙyar ne, da ƙyar ka taɓu in kana da waɗannan. To amma a can ba za su yi amfani ba, don ba wanda zai tsaya maka a gaban Allah ya ce ya Allah mun tsaya, baba fa ba zai je jahannama ba, ba zai yi ba, ni lauya ne. Yawa kuma SAN, yes, senior advocate Nigeria, ba zai taɓa. Sai Allah maɗaukakin sarki ce ha antum ha'ula ijadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim khasima. Yace idan da kuna tare su a duniya ba sa taɓuwa, to faman yujadilu Allah anhum, wa ya isa ya zo gaban Allah yau Ya tsaya musu a ranar tashin kiyama? Amma ne kuno alaihim khasiman, wa zai zamanto lauyan su? Ga su za su jahannama, wani ya funno kai ya ce zai kare su? Shiru za ka ji, shiru za ka ji. To ranar kiyama rana ce da dukiya da ‘ya'ya ba su amfani. Tun da ka ga ba su bi ka kabari ba, tun daga kuɗin nan ba a binne ka da su ba, da properties ɗinka, to ka san kawai alaƙan ku ta yanke, sai abin da kai na alkhairi da su, shine sadaqatun jariya, aiki mai gudana, ayyukan alheri. Ka tona al'umma borehole, ka gina musu masallaci, ka gina makaranta, ka yi kaza, ka yi kaza, ayyukan alkhairi, to su ne za su amfane ka a gobe kiyama. Tun a kabari ma da an yi amfani da su riƙa ganin alert yana shigo maka kawai. Kana cikin kabari ka ji it, amma fa ba irin na nan ba. Ka san in an ji ɗan gin haje, alhamdulillah, albashi ya shigo. To wannan wani irin lada ne na sadaqatul jariya, tun a kabari za ka gani. Ka je kiyama ka gansu ga sunan tsaunuka tsaunuka. Inna Allaha la yazlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah baya rena abin da ka bashi, ko daidai da ƙwayan zarra ne. Allah zai riƙa investing nashi, yana jujjuya shi, yana jujjuya shi, yana haɓaka shi, yana haɓaka shi. Ka je ka shuka gero ɗaya, ƙwaya ɗaya, ka bar shi, ka ga in ya fito zangarniya nawa, ka cashe zangarniyan, ka sake shuka su, ka tashi nan da shekara 10 he kaga hectares ne na gero babu iyaka. To investment ɗin fa na Allah ne, kuma a gobe kiyama za a maka. Mai maka shine Allah, kuma shi ya karɓi abun da hannun dama, da hannun dama Allah ya karɓa maka. Tijaratan lan tabura, kasuwanci ne da ba a asaran shi. Kul hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Kasuwanci ne wanda ke kuɓutar da ku daga wutan jahannama. Ya Allah, kada ka tabar da ni a wannan ranan, ranan da zan ga ‘ya'yana ba za su amfane ni ba, untuna dukiyata ba za ta amfane ni ba, illa man atallaha bi qalbin, sai wanda ya je wa Allah da tsabtatacciyar zuciya cike da tauhidi da kaɗaita Allah, babu hasada, babu riya, babu shirka, babu bidi'a, babu komai. To waɗannan su ne za su kuɓuta. Ashe Allah yana kallon abin da ke zuciyanka ne. Illa man atallaha, bai ce bi saubin jamilin ba, da riga mai tsada. Illa man atallaha bi sayyaratin kabirat, illa man atallaha bi qalbin. Allah yana kallon zuciya, da shi yake jojin, da shi yake jojin. Allah Ubangiji mana muwafaka. Lokaci yayi na? To ai tambayan ɗaya ce ko? To shikenan, mun ajiye aya a nan. To yanzu mun ji roƙon da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi wa Allah. Za mu fara jin yadda za a sakanta masu aikin alheri da yadda ake sakantawa masu aiki mummuna wanda baya kan ka'ida. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya kare mu, ya rufa mana asiri. Yau tambaya ɗaya ce ta zo mana, ƙarshen ta ma addu'a ne. Bari mu gani. Ya ce, assalamu alaikum, Allah ji kan iyayen malam, Allahumma amin, da na al'umman musulmi. Allah ya kare ka, Allah biya maka bukatunka na alkhairi, da ni da ku duka. Malam, ko ya wajaba mutum ya kunna wayarsa da niyyar ya sauke ƙur'ani yana bin karatun daki-daki? Wannan babu laifi, tunda harcinka na motsawa, in yayi za ka yi. Amma kai plugin kawai kana ji, ba za a baka ladan sauka ba, ka dai saurari ƙur'ani. Amma inda harcinka zai motsa ko kana bi, wannan kamar yana nuna ba za ka iya karanta ƙur'anin da kanka ba kenan. To idan ba zai iya karanta ba, an so ya karanta, amma babu laifi ka sa yana karanta kana bi ɗin kama a gaban malami, wannan babu matsala, tunda harcinka ya motsa kai ma. Alhamdulillahi, Allah Ubangiji ya sa a dace. In kuma ba a iyan ba ne, tsakani da Allah a je makaranta, a je a koyi alifun ba'un, ba a yi latti ba, ba a yi latti ba, a je a koya. Ina fata an gane ko? Allah Ubangiji ya mana muwafaka, ya datar da mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. أنا ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.